Ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أزواج الحسين وعلى أنصار الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ainihin a ci gaba da jerin silsila na bayanai da muke yi akan abin da ya shafi ainihin watan Muharram da waƙi'a ta Karbala da Ashura da abin da ya ta'allaka da su, insha Allah a yau muna so mu ɗan yi waiwaye ne ko mu yi duba zuwa ga wasu tambayoyi da suke yawo musamman a cikin irin wannan watan a bakunan wasu mutane wanda suke wajen mazhabi na Ahlul Bait alaihim salam. Wannan tambayoyi su ne cewa wane ne ya kashe al-Imam al-Husayn alaihi salam? Sannan kuma shin Yazid shi ne ya kashe al-Imam al-Husayn alaihi salam? Sannan kuma menene alaƙa 'yan Shi'a da kashe al-Imam al-Husayn, ko kuma za mu iya cewa suke danganta kashe al-Imam al-Husayn alaihi salam da 'yan Shi'a, cewa 'yan Shi'a Imam Husayn su ne suka kashe shi? Menene gaskiyar wannan tambayoyin? Menene jawabi a kansu? Da farko abin da za mu fara cewa shine cewa ya tabbata a wajen mazhabi na Ahlul Bait alaihim salam, mazhabi na Imamiyya, da kuma ainihin manya-manyan malaman tarihi na addinin Musulunci sun tabbatar da cewa ainihin wanda ya kashe al-Imam Husaini alaihi salam shine Yazidu dan Mu'awiya la'anatullahi alaihim, wanda Yazidi shine ya yi umarni ga gwamnansa da yake garin Kufa a wannan lokaci, wato Ubaidullahi Ibn Ziyad la'anahullah, ya yi umarni gare shi da ya yaƙi Imam Husaini ya kuma kashe shi, wanda Ubaidullahi Ibn Ziyad, gwamna na Kufa a wannan lokacin, shi kuma ya ainihin sa Umar bin Sa'ad bin Abi Waqas, Umar dan Sa'ad dan Abi Waqas, ya sanya shi a matsayin kwamanda na runduna da aka yaƙi al-Imam Husaini alaihi salam, wanda aka kashe shi. Sannan kuma tarihi ya tabbatar da waɗanda suka yi ainihin mubashara, suka ainihin aiwatar da kisan al-Imam Husaini kai tsaye, daga ciki akwai Shimru bin Ziljawshan, da kuma akwai Sinan bin Anas, da kamar Shabaf da wasunsu. Wannan shine a taƙaice. Tarihi ya tabbatar da cewa Yazid dan Mu'awiya shine ya yi umarni da kashe al-Imam Husaini alaihi salam. Mas'uliya ta kashe al-Imam Husaini tana wuyansa da kuma sauran ma'aikatansa da muka faɗa yanzu. Sannan kuma cewa abubuwa da yawa sun faru a cikin lokacin Yazidu, lokacin bayan mutuwar mahaifinsa Mu'awiya dan Abi Sufyan, wanda abubuwan da suka faru a wannan lokacin abubuwa ne shahararru guda uku, tunda tsawon lokacinsa gaba ɗaya bai haura shekara 3 ba a cikin mulkin, Allah ya hallakar da shi saboda abin da ya aikata. Wanda na farko, shekarar farko, shine ya fara da kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, al-Imam al-Husayn alaihi salam. Daga nan kuma a shekara ta gaba shine aka yi ainihin waqi'atul Harra, inda yasa aka farwa mutanen garin Madina, aka yi barna wadda take mummuna a tarihin addinin Musulunci shi ma, inda lokacin da aka yi hujumi aka farwa mutanen Madina saboda sun fitar daga da'asa na daga abin da suka gani ya aikata na kashe al-Imam Husaini alaihi salam, da fasikancinsa ya bayyana da kafircinsa da abubuwan da yake da suka saba wa addinin Musulunci da koyewar addinin Musulunci, suka yi masa tawaye a wannan lokaci, ta yadda ya sa ainihin ya tura da runduna ƙarƙashin jagorancin kwamanda na wannan runduna a lokacin, shine Muslim bin Uqba, shine jagoranci wannan runduna aka farwa mutanen Madina.
Ta yadda aka kashe mutane masu tarin yawa, wanda an kashe manya-manyan sahabbai kusan guda 70 kamar yadda ya zo a cikin littattafan tarihi, kuma an kashe manya-manyan mahaddatan Alkur'ani kusan mutum 700, banda ainihin kace-kace da aka yi da Madina, aka halatta Madina na tsawon kwana 3. Duk wani abu da Allah ya haramta aka halatta shi a cikin garin Madina na tsawon kwana 3, ta yadda a lokacin 'yan mata wanda ba su da aure, 'yan mata sama da ma'a, sai da aka ce mata ainihin guda 1000 sun ɗau ciki a cikin wannan kwanaki 3. Banda yadda aka yi kwanaki wajen kusan nawa ba a sallah a Madina a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai da ta kai ainihin karnuka da ainihin karnuka sun kasance suna shiga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna hawa mambarin manzo Allah suna fitsari, wa iyazu billah. Abubuwa dai sun faru marasa daɗi a wannan waƙi'a, waƙatul Harra. Daga nan kuma rundunar Yazidi a shekara ta gaba ko a wannan bayan wannan ta tafi zuwa garin Makka don yaƙar Abdullahi bin Zubair. Shi ma a lokacin sai da aka ainihin jefi Ka'aba, da wannan runduna suka jefi Ka'aba suka rusa ta da ainihin majaujawa. Abubuwa waɗannan manya-manyan abubuwan su ne wanda Yazidi kusan ya aikata a gwamnatinsa, banda abin da tarihi ya nakalto wanda zan faɗa nan kasancewarsa mai munanan halaye. Almuhim, waɗannan kaɗai ya isa ya tabbatar da wane ne Yazidu. Kuma za mu kawo ainihin daga cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a da suke tabbatar da Yazidi shi ya kashe al-Imam Hussein alaihi salam, tare da dalilai wanda suke tabbatattu a wajensu cikin ainihin manya-manyan malamai na Ahlus Sunna wal Jama'a. Sannan kuma cewa kafin mu tafi ga wannan kawo nan dalilai, zan yi ta'aliki kawai da ayoyi guda biyu daga cikin Alkur'ani wanda suke ainihin Yazidu misdaki ne. Ɗaya da waɗannan ayoyin suna nuni ne ga irin su Yazidi, misdaki ne daga cikin masadiq na wannan ayoyi. Wannan ayoyin ba komai ba ne, shine faɗin Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Ahzab aya ta 57, inda Allah madaukakin sarki yake cewa: "Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina." A cikin Suratul Ahzab Allah madaukakin sarki yake cewa lallai waɗannan da suke cutar da Allah, suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah maɗaukakin sarki ya tsine musu a cikin ainihin a cikin gidan duniya, sannan a ranar da kuma lahira. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya tanadan musu azaba wacce take mai wulaƙanci mummuna a lahira. Sannan aya a ainihin a cikin Suratul Nisa'i shi ma aya ta 93, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Wa man yaqtulu mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima." Inda Allah yake cewa hakanan duk wanda ya kasance ya kashe, yake kashe mumini da gangan, da ganganci, ba tare da wani haƙƙi bai kashe mumini da gangan, Allah maɗaukakin sarki yake cewa to sakamakon wannan wutar jahannama ce, zai dawwama a cikinta, kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi fushi da shi, Allah maɗaukakin sarki kuma ya tsine masa, sannan ya tanadan masa azaba wadda take mai girma a ranar lahira. Wannan ayar za mu ga in muka ɗabbaka su kwabo da kwabo za su hau kan Yazid, zai zamanto mai su daƙi ne daga cikin masadiƙin wannan ayar, ta yadda ya cutar da Allah, ya cutar da addinin Musulunci, ya cutar da manzan Allah, ta yadda ya cutar da jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, aka karkashe su kamar yadda zamu tabbatar. Sannan kuma ya kashe muminai da yawa da muka kawo, ya kashe sahabbai da yawa a wannan lokacin ta Waqatul Harra a Madina, aka kashe da muminai mahaddata Qur'ani da manya-manyan bayan Allah da aka kashe, waƙi'a mai muni. Almuhim, don haka wannan ayoyin sun isa tabbatar da wane ne Yazidi, tsinanne ne, fasiki ne, sannan kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda za a lahira Allah zai azabtar da su kamar yadda muka karanta a cikin wannan aya, saboda abubuwan da ya aikata. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi domin mu fara amsa tambaya ta farko: wane ne ya kashe jikan manzon Allah al-Imam al-Husaini alaihi salam? Mun tabbatar cewa a wajen mu cewa Yazidi ne kashe al-Imam al-Husaini alaihi salam, da umarninsa aka kashe al-Imam al-Husaini alaihi salam. Sannan kuma manya-manyan malaman tarihi sun tabbatar da haka. Sai dai cewa abin takaici, zamu ga a yanzu an samu, ko in ce tun daga baya-baya aka ringa samun wasu da sunan malanta da sunan ilimi, saboda su yi ƙoƙarin kuɓutar da Yazidi saboda san zuciya, wasu kuma da jahilci, wasu da san zuciya, an yi amfani da su, masu mulki sun yi amfani da su, ya zamanto a wannan lokaci suka fara ƙoƙarin suna juya kadiyar su nuna cewa ai Yazidi baya hannunsa a kashe al-Imam Hussein alaihi salam. Ta yadda ya zamanto suna ta rubuce-rubuce, suka yi fatawoyi bayan wasu sun tabbatar da cewa fasiki ne da abin da ya kama da haka, amma baya halatta la'antarsa, baya halatta kaza.
Wasu suka ce ai tawaqqufi, ba ruwansu da qadiyar Yazid, tana gurin Allah, da abin da ya kama da haka, abubuwa na san zuciya bayan gaskiya ta tabbata. Amma za mu tabbatar da wasu daga cikin manya-manyan malamai na Ahlus Sunna wal Jama'a da suka tabbatar da ainihin cewa Yazid shi ya kashe al-Imam Hussein, kuma Yazid fasiki ne, wasu ma suka tabbatar da kafiri ne saboda abubuwan da ya. Daga ciki zan fara ainihin da wannan littafi mai suna Ruhul Ma'ani fi Tafsiril Qur'anil Azimi wa Sab'il Mathani, wanda ya rubuta wannan littafi ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman Ahlus Sunna, wanda kuma ya kasance ainihin basalafi ne a aƙidarsa, jigajigai ne a mutaakhirai na salafanci, kuma ya kasance munsifi ne. Wannan ba kowa ba ne, shine Abil Fadl Shihabuddin As-Sayyid Mahmud Al-Alusi Al-Baghdadi, wanda ainihin yayi ainihin ya rasu ne a shekara ta 1270 ya rasu. A cikin wannan tafsiri nasa, juzi'i na 26, juzi'i na 26, shafi na 200, shafi na 315, a cikin wannan tafsirin nasa, inda yake a cikin tafsirin Surat Muhammad aya ta 23, inda yake tafsirin faɗin Allah maɗaukakin sarki fahal asaitum, inda yake tafsirin faɗin Allah maɗaukakin sarki fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, a nan yake cewa wastudilla biha aidan ala jawazi la'an Yazid alayhi min Allah ta'ala ma yastahiq. Yake cewa sannan an kafa dalili da wannan aya faɗin Allah maɗaukakin sarki fa hal asaitum, yake cewa an kafa hujja da wannan ayan akan halaccin la'antar Yazid dan Muawiya dan Abi Sufyan. Sannan yake cewa naqalal Barzanji, Barzanji ya naƙalto fil Isha, a cikin littafin sa al-Isha fi Ashratis Sa'a, wal Haythami fi Sawa'iq, da Haythami a cikin Sawa'iq As-Sawa'iqul Muhriqa, yake cewa annal Imam Ahmad lamma sa'alahu waladuhu Abdullah an la'an Yazid qal, yake cewa yayin da Abdullah dan Ahmad bin Hanbal mai mazhabar Hanbali ya tambayi mahaifinsa Ahmad bin Hanbal akan la'antar Yazid, sai Ahmad bin Hanbal ya ce kaifa la yul'anu man la'anahu Allah ta'ala fi kitabih, ta ya ba za a la'anci wanda Allah maɗaukakin sarki ya la'ance shi a cikin littafinsa ba? Yake cewa faqala Abdullah, sai shi ainihin Abdullah ya ce da mahaifinsa qad qara'atu kitaballahi azza wa jalla falam ajid fihi la'ana Yazid. Faqala al-imam inna Allah ta'ala yaqulu fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah, zuwa ƙarshe aya ta ainihin 22, afwan. Yake cewa na karanta Alqur'ani ban ga inda Allah ya la'anci Yazid ba. Yake cewa baka faranta faɗin Allah madaukakin sarki fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi ba? Yake cewa wa ayyu fasadin wa qati'atin ashaddu mimma fa'alahu Yazid. Yake cewa wani irin fasadi na kisa ne da zubar da jini da barna Yazidu ainihin bai aikata ba, da kuma yanke zumunci. Wannan kenan. Sannan Al'allamatul Alusi ya tafi ƙasa da ya ci gaba da cewa, bayan yana kawo ra'ayoyin malamai akan Yazidu, yake cewa wa ala hadhal qawl, yake cewa absa wannan zance, la tawaqqufa fi la'an Yazid, babu tsayuwa a cikin la'anta Yazid, a ce saboda wasu malaman sun zaɓi sun cewa ba za su shiga kadiyar Yazid ba, tawaqqufi ne, ma'ana ba su hukuncin sa yana wajen Allah. Yake cewa to la tawaqquf, babu tawaqqufi a ciki, likathrati awsafihi al-khabitha وارتكابه الكبائر في جميع أيام تكليفه. Yake cewa saboda yawan siffofinsa munana ɓatattu da kuma ainihin manya-manyan kaba'ir, miyagun laifuka da ya aikata a cikin lokacin da yake takalifinsa, lokacin da yake ya karɓa ainihin yake ainihin mulkinsa. Wa yakfi ma fa'alahu ayyam istila'ihi bi ahli Madina wa Makka. Yake cewa ya wadata ainihin abin da ya aikata, ya ishe ka hujja abin da ya aikata lokacin da ya samu dama akan mutanen Madina a Waqatul Hara da muka ishara, da kuma lokacin da ya kai hari ga mutanen Makka ya aka rushe Ka'aba. Yake cewa ya ishe ka san wane ne Yazid da munanan halayensa. Ya dai sauka ƙasa yake cewa wa tammatul kubra, yake cewa babbar musifa, ma fa'alahu bi ahli albayti wa ridahu bi qatl al-Husayn ala jaddihi wa alayhi salatu wassalam. Yake cewa abin da ya aikata ainihin a Ga Ahlul Bait alaihi salam na wulaƙanta su da ya lokacin da aka kai musu a matsayin kamammun yaƙi aka kai su gare shi, yake cewa abin da ya musu da kuma yadda da ya da kashe al-Imam Hussein alaihi salam da aka yi. Yake cewa salatin Allah ya tabbata ga Imam Hussein tare da kakansa manzon Allah. Wastibsharuhu bi dhalik, yake cewa kuma Yazid yayi farin ciki da haka. Wa ihanatuhu li ahli baitihi, da kuma wulaƙan ainihin kaskantawa da wulaƙanta ahli baiti na manzon Allah da yayi lokacin nan. Mimma tawatara ma'anahu, yake cewa na daga abin da ma'anarsa wannan abin da ya faru na Yazid na munanan abubuwan sai ya kai haddin tawaturi a wajen malaman siyar. Wa in kanat tafasiluhu ahadan, yake cewa ko da ya zamanto tafsili na abubuwan da suka faru a wannan lokacin tsaka a wannan lokutan ainihin ruwayoyi ne wanda suke ake ce musu ahad, ƙwararraki. Sannan dai ya tsallaka shafi na 317, al'allamatul Alusi ya ci gaba da cewa, wanda mun faɗa mun ce al'allamatul Alusi yana ɗaya daga cikin ainihin basalafe ne a aqida, sannan yana ɗaya daga cikin manyan malaman Ahlus sunna wanda suka zo a mutaakhirai, kuma ya kasance munsifi ne waqi'an. Yake cewa wa ana aqul, bayan dai ya kawo ra'ayoyi akan Yazid, wasu suna cewa a tsine mai, wasu suna cewa ka a tsine mai, wasu suna cewa kaza, sai ke cewa wa ana aqul, ni al-allamatul Alusi Shihabuddin Mahmud ina cewa الذي يغلب على ظني أن الخبيث لم يكن مصدقا برسالة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Yake cewa abin da yake rinjayar zatuna ga Yazid dan Mu'awiya, ni akan abin da nake gani cewa wannan Yazid dan Mu'awiya mummuna, Yazid dan Mu'awiya, yake cewa bai kasance ya yi imani da ainihin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, in ji al-Allamatul Alusi. Yake cewa Yazid ma bai yi imani da manzon Allah ba, abin da yake rinjaye zatansa. Wa anna majmu'a ma fa'ala ma ahli haramillahi ta'ala wa ali harami nabiyyi alayhi salatu wassalam wa itratihi at-tayyibin at-tahirin fil hayati wa ba'da al-mamat wa ma sadara minhu min al-makhazi laysa bi ad'af dilalatin ala adami tasdiqihi min ilqa'i waraqatin min al-mashaf ash-sharif fi qadari. Yake cewa sannan abin da Yazid ya aikata ga ahalin harami na Makka da kuma abin da ya aikata ga mutanen Madina da abin da ya aikata ga harami alfarma ta manzon Allah, shine iyalan gidansa, da wulaƙance wulaƙance da ya aikata ainihin ga ainihin mutane a wannan lokacin gare su, yake cewa bai fi rauni ga a ce ya ɗauko ainihin mushaf na Alƙur'ani ya saka shi a cikin najasa ko ainihin shadda da abin da ya kama da haka ba, wal iyazu billahi. Yake cewa to in dai zaka gaskata wannan, to shi ma Yazid kama haka ne. Kaga duk wanda wannan ya aikata kafirci, to haka Yazid yake. Yake cewa ya ci gaba da cewa wala azunnu anna amrahu kana khafiyan ala ajillatil muslimin. Yake cewa kuma bana tunanin al'amarin Yazidu ya kasance abu ne wanda yake boyayye ga ainihin mafi yawan musulmai a wannan lokacin, idzak a wannan lokacin. Walakin sai dai yake cewa sai dai cewa kanu maghlubina maqhurin, musulmai a wannan lokacin Yazid sun kasance an yi galaba a kansu, an fi ƙarfin su, an rinjaye su, an musu dole. Lam yas'ahum illa sabri liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Yake cewa ba abin da za su iya yi sai dai haƙuri da suka yi har Allah madaukakin sarki ya yanke hukunci abin da ya tsara. Kuma hakan ne ya faru. Yazid bai wani jima ba, shekara 3 gaba ɗaya duk wannan abubuwan da yi Allah ya halakar da shi. Walau sullima, yake cewa da za mu sallama jadalan annal khabitha, cewa wannan lalatacce, batacce, fasidi, kana musliman, ya kasance musulmi, fa huwa muslimun, cewa shi musulmai ne. In ma cewa musulmi ne shi, to wani irin musulmi ne Yazid? Yake cewa muslimun jama'a min al-kaba'iri ma la yuhitu bihi nitaqul bayan. Yake cewa ya hada wasu irin abubuwa da siffofi miyagu wanda bayani ma ba zai iya faɗar su ba saboda girman su. Wa ana azhabu ila jawazi la'ani mithlihi ala ta'yin. Yake cewa ni al-allamatul Alusi Shihabuddin ina tafiya akan cewa a ra'ayina ni ina tafiya akan cewa babu tawaqqufi, tsayuwa. Yake cewa ina tafiya akan cewa tsine Yazid ya halatta bitta'yin, saboda sun samu ainihin saɓani malaman sunna akan cewa in mutum mal'uni ne ba da sifa ba, da ta'ayini, muayyani ne, fasiki ne, shin ya halatta la'ance shi ko bai halatta ba? To shi yake cewa shi ya halatta muayyani kamar Yazid da an san fasiki ne, ya ce ya halatta la'ance shi ne a wajena. Walau lam yutasawwar an yakuna lahu mithlun min al-fasiqin. Yake cewa ko da ba a iya sawwara an hararo cewa menene yana da ainihin kwatankwaci daga cikin fasikai ba, to ya halatta. Yake cewa wa zahir, yake cewa abin da yake a bayyana, annahu lam yatub, Ga wanda suke neman ƙoƙarin kare Yazid, al-Allamatul Alusi yake cewa abin da yake a bayyane, Yazid bai tuba ba. Wa ihtimalu taubatihi adhafu min imani, yake cewa haka nan tantama cewa a ce Yazid ya tuba, yake cewa shi ya fi rauni ma daga imaninsa, in ji al'allamatul Alusi. Wa yulhaqu bihi, yake cewa za a ilhaqi a hauhawar da Yazidu ga hukuncin Yazidu, Ibn Ziyad Ubaidullahi, wanda shine gwamnan Kufa, wa Ibn Sa'ad da Ibn Sa'ad, Umar dan Sa'ad dan Abi Waqqas, sahabin nan na manzo Allah, wanda shine ya jagoranci kashi al-Imam al-Husaini, shine kwamanda, wa jama'atun, da wasu mutane ma kamar irin su Shimr da wasunsu. Fala'anatullahi azza wa jalla alaihim ajma'in, yake cewa Allah madaukakin sarki ya tsine musu gabaki ɗayan su, in ji al-Allamatul Alusi, dan sunna ne ba dan Shi'a ba. Wa ala ansarihim, da mataimakansu, wa awanihim, da wanda suke goya musu baya, wa shi'atihim, suke bibiyar su, suke taimakon su, wa man mala ilaihim ila yawmiddin, da wanda duk ainihin ya karkata zuwa gare su har zuwa ranar alkiyama, Allah ya tsine musu. Duk wanda ya karkata da Yazid da wanda ya kashe shi da waɗannan mataimakan su, Allah duk ya tsine musu. Yake cewa ma da ma'at ainun ala Abi Abdullahi al-Husayn, yake cewa matuƙar duk lokacin da ainihin wata idaniya ta yi kuka ga al-Imam al-Husayn, yake cewa Allah madaukakin sarki ya tsine wasu Yazid da mataimakansa da mabiyansa, amin. Wannan ɗaya ne daga cikin malaman ainihin sunnanci, kuma manya daga cikin wanda yake da itikadi na salafanci. Shine abin da yake faɗa ga ainihin Yazid dan Muawiya da siffofinsa. Sannan ma in muka koma cikin ainihin daga cikin waɗanda suke tabbatar da cewa Yazid shi ya kashe Imam Hussein alaihi salam, a ainihin akwai a cikin littafin Tarihul Khulafa na al-Imam Suyudi, wanda al-Imam Suyudi ne shi ma sananne ne daga cikin malaman su a ainihin malaman sunnanci, wanda ya rasu ne a shekara ta 911 na hijira, a bugun wanda yake Darul Ghaddil Jadid. A cikin wannan littafi nashi shi ma ya kawo magana akan Yazidu, inda yake magana akan ainihin khilafa ta Yazidu, sai yake cewa: وبعث أهل العراق إلى الحسين الرسل والكتب يدعونه إليهم. Yake cewa sannan mutanen ƙasar Iraki a wannan lokacin suka rubuta al-Imam al-Husaini alaihi salam, suka rubuta masa ainihin suka tura masa manzanni 'yan aike da kuma ainihin wasiƙu, suna kiran al-Imam al-Husaini ya zo gare su su mai bai'a. Fa kharaja min Makkah ila al-Iraq fi ashra dhil hijja wa ma'ahu da'ifatun min ali baitihi rijalan wa nisa'an wa sibyana. Yake cewa a wannan lokaci sai al-Imam al-Husaini alaihi salam ranar 10 ga wata ya fita daga garin Makka bayan ya bar Madina kenan, ainihin ranar 10 ga wata. Tare da shi akwai wasu jama'a daga iyalan gidansa da kuma mazaje da mataye da yara, duk na Ahlul Bait alaihi salam. Fakataba Yazidu ila walihi bil Iraq Ubaidullah ibn Ziyad qitalu. Sai a kitala, sai ainihin Yazid dan Muawiya da ya ji labarin Imam Hussein ya nufi Kufa, sai ya rubuta wa gwamnansa da yake garin Kufa, ya rubuta masa ainihin wasiƙa da yake cewa ya yaƙi al-Imam Hussein saboda fitar wannan da ya fawajjaha ilaihi jayshan 4000 alaihim Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqas. Yake cewa a wannan lokacin shi kuma gwamnansa na Kufa sai ya saka ainihin kwamanda, wato Ubay Umar bin Sa'ad dan Abi Waqas, ya saka shi ya zamanto shine gwamna a kwamanda da ya jagoranci runduna 4,000 dan a yaƙi Imam Hussein, wanda a wata ruwa 30,000 ne da kamar yadda tabbata, wasu ma sun ce 70,000 dan a yaƙi Imam Hussein, wanda ba su wuce mutum 100 ba gabaki ɗayansu, in ma sun kai kenan. Fakhazalahu ahlul Kufati kama huwa sha'anuhum ma abihi min qabli. Yake cewa sai mutanen Kufa suka yaudara al-Imam al-Husaini ta yadda da yawa suka zame, suka ki taimaka al-Imam al-Husaini, kamar yadda halin su yake, kamar yadda suka yi wa al-Imam Ali alayhi salam mahaifinsa kafin shi, in ji al-Imam Suyuti. Falamma rahiqahu silah arada alayhi istilam wa ruju' wal madi ila Yazid fayada'u yadayhi fi yadihi fa abau illa qatl. Yake cewa yayin da suka kewaye suka ritsa shi, ya nemi cewa shi kamar yadda shi ya kawo zai suka nemi miƙa wuya da kuma ainihin komawa da zuwa wajen ainihin Yazidu domin ya saka hannunsa a nashi kamar bai'a kenan. Fa abau, sai suka ƙi, illa qatla, sai dai kashe shi. Faƙutila, sai aka kashe al-Imam al-Husayn. Waji bi ra'sihi fi distin hatta wudi'a bayna yaday Ibn Ziyad. Yake cewa sai aka zo da kan al-Imam al-Husayn ainihin a cikin tasa ko na aka zo da kan al-Imam al-Husayn an yanke shi, wal iyad billah. Yake cewa la'anahu Allah, la'ana Allah qatilahu, Al-Imam Suyuti yake cewa Allah ya tsine wanda ya kashe al-Imam Hussein wa Ibn Ziyad, da Ibn Ziyad ma'ahu, wa Yazid aidan, da kuma Yazidi, in ji al-Imam Suyuti yake cewa Allah ya tsine wa Yazidu. Ya tafi dai al-Imam Suyuti a shafi na ainihin 204 inda yake cewa walamma qutila al-Husayn wa banu abihi, yayin da aka kashe al-Imam al-Husayn da 'ya'yan babansa na ahlul baiti, ba'atha Ibn Ziyadin bi ru'usihim ila Yazid, sai Ibn Ziyad ya ainihin aika da kawunansu da aka yayyanke zuwa ga Yazidu. Fasarra bi qatlihim awwalan, Yazid yana gani da farko yana ana kawo wannan kawuna yayi murna. Thumma nadima lamma maqatahu almuslimuna ala zalik, wai sai Yazid yayi nadama yayin da mutane suka tsane shi, suka takura masa akan wannan abin da yayi. Wa abghadahu nas, mutane suka ƙi shi, suka kyamace shi, suka tsane shi. Yake cewa wa haqqul lahum an yabghidu, yake cewa al-Imam Suyuti yake cewa haƙƙin su ne su ƙi shi, su kyamace shi saboda abin da ya aikata ga al-Imam Al-Husaini alaihi salam a wannan lokaci. Ya tafi ƙasa yake cewa wa qala Nawfal ibn Abil Furat, yake cewa Nawfal dan Abil Furat ya ce kuntu inda Umar ibn Abdul Aziz, yake cewa na kasance wajen Umar dan Abdul Aziz, fa dhakara rajulun Yazid, sai wani mutum ya ambaci Yazidu a wannan lokacin. Fa qala, sai wannan mutumin da ya ambaci Yazid sai ya ce qala amirul mu'minin Yazid ibn Muawiya, yake cewa wai amirul mu'minin Yazid dan Muawiya. Fa qala, sai Umar sai ya ce taqula amiral mu'minin, yake cewa kana cewa Yazid dan Muawiya amiral mu'minin, inji Umar bin Sa'ad, shi ma yana ɗaya daga cikin khalifofi na Banu Umayya. Wa amara bihi, yayi umarni, faduriba 20 saudan, kawai nan ya ce Yazid amiral mu'minin, sarkin mu'minai, Umar bin Sa'ad ya sa aka yi mai bulala 20. Wannan kenan daga cikin malaman sunna al-Imam Suyuti. Sannan dai bugu da ƙari akwai abin da ya zo a cikin littafin As-Sawa'iqul Muhriqa fi Radd ala ahli al-Bida'i waz-Zandaqa. Wannan shi ma ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman ainihin ahli sunna wal jama'a, wanda shine al-Muhaddith Ahmad ibn Hajar al-Haythami al-Makki, wanda shi ma ya mutu a shekara ta 974. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan waɗanda suke ƙin shi an ce a cikin malaman ainihin sunna. A cikin wannan littafi nashi ainihin As-Sawa'iqul Muhriqa, wanda ai mun ishara da shi, al-Alusi yayi ishara da wannan littafi, shi ma a cikin wannan littafi shafi na 224 me yake cewa? Da ya zo bayan ya gama magana akan Yazid, yana magana akan Muawiya dan Yazid dan Muawiya dan Abi Sufyan, khalifa na uku kenan a cikin khalifofin Banu Umayya. Yake cewa wa mata, ya mutu shi Muawiya dan Yazid kenan, an 21 sana, yana da shekara 21. Waƙila, aka kuma ce 20, shekara 20 ya a duniya ma gaba ɗaya shi ya mutu. Wa min salahihi zahir, yake cewa yana daga cikin gyaransa na zahiri, yana daga cikin ainihin kyawun shi, an ce salihi ne kamar yadda su suke nakaltuwa, salihi ne, kuma bai jima ba a khilafancinsa a wannan lokacin bayan babansa Yazid dan Muawiya ya mutu, ma'ana shi jikan Muawiya ne. Yake cewa annahu, cewa shi wannan Muawiya dan Yazid, lamma wali, yayin da ya zamanto wuliya, yayin da ya zamanto ya zama shine khalifa a Sham, sa'ada al-minbara faqal, sai ya hau minbari a wudubarsa yake cewa inna hadhihi al-khilafata hablullah, yake cewa wannan lalle wannan khalifanci ainihin igiyar Allah madaukakin sarki ce. Wa inna jaddi Muawiya tanaza al-amra ahla, yake cewa sannan kakana Muawiya dan Abi Sufyan yayi jayayya da ma'abota wannan al'amari khalifanci Allah. Yake cewa menene? Wa man huwa ahqqu bihi minhu, yake cewa wanda shine mafi cancanta gare shi ya zama khalifa, yayi jayayya da shi, ya yake shi. Ali ibn Abi Talib, shine Ali dan Abi Talib alaihi salam. Wa rakiba bikum ma ta'lamun, sannan ya ja ku ya kai ku duk abin da kun riga kun sani, ba sai na faɗa muku ba, na yaƙe-yaƙe da abubuwan da suka faru. Hatta atathu maniyatuhu, yake cewa har lokacin da mutuwarsa ta zo masa, fasara fi qabrihi rahinan bi dhunubi, yake cewa sai ya kasance a cikin alƙabar, a ainihin a cikin kabarinsa yana mai dakon zunubansa. Thumma da abi, yake cewa sannan aka rataya wa mahaifina wannan abun, ko qallada abi al'amr, ko ya rataya ba mahaifina wannan abun, ya zama to Yazidi mahaifina shine ainihin khalifa wai a wajensu. Wa kana, ya kasance shi Yazidu, ghairu ahalin lahu, shi ma ya kasance babana bai kasance ahali na wannan abin ba, ba haƙƙinsa ba ne.
Wa naza'a ibn binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa yayi jayayya da ɗan 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, al-Imam al-Husayn, ta yadda ya yaƙe shi. Fa qusifa umru, sai aka yanke, aka datse shekarunsa. Wan batara aqbu wa sara fi qabrihi rahinan bi dhunubihi, yake cewa shi ma bayan sai ainihin aka yanke bayansa, ainihin aka katse shekarunsa, ya kasance shi ma a cikin kabarinsa yana mai dakon zunuban sanar da abin da ya aikata, in ji shi Muawiya dan Yazidu. Thumma baka, yake cewa sannan yayi kuka, wa qala, sannan ya ci gaba da cewa ya ce: inna min a'zamil umuri alaina bisu'i masra'ihi wa bi'si man qalbihi وقد قتل إترة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأباح الخمر وخرب الكعبة. Yake cewa yana daga cikin abin da manya-manyan al'amarin da Yazid ya aikata da kuma ya jawo masa ya zamanto Yazid ya kasance mai mummunan ƙarshe, mummunan mutuwa, kamar yadda Yazid mummunan halaka, ya mummunan mutuwa. Yake cewa da mummunan ƙarshen sa, yake cewa shine ya kashe ɗan 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muawiya ɗan Yazid ɗan Muawiya da bakin sa yake faɗa mahaifinsa shi ya kashe al-Imam al-Husayn da iyalan gidan manzan Allah. Haka kakansa ya yaƙi al-Imam Ali, kuma duk sun fi su cancanta da abin, kamar yadda shi yake kan ainihin yake hukunci, yake faɗa a cikin haƙƙin babansa da kakansa Muawiya. Yake cewa sannan ya halatta giya, ya kasance yana shan giya, sannan ya lalata Ka'aba, ya jefe ta da majaujawa kamar yadda muka faɗa, aka yaƙi ainihin mutanen Makka. Zuwa ƙarshe da yake cewa walam azub halawatul khilafati, zuwa ƙarshen maganarsa. Almuhim, Muawiya, ainihin jikan Muawiya dan Abi Sufyan, shi yake shaida kakansa ainihin ya yaƙi al-Imam al-Husayn alaihi salam, ya yaƙi al-Imam Ali, sannan mahaifinsa ya yaƙi al-Imam al-Husayn alaihi salam. Sannan dai daga cikin abubuwan da suke tabbatar da Yazidi shi ya kashe al-Imam al-Husayn, idan muka koma ainihin cikin a gurguje, in muka koma cikin littafin ainihin Tarihu Tabari, wanda bugu ne Tarihu Tabari, wanda sanannen littafi ne, Tarihul Umam wal Muluk na Abi Ja'far Muhammad Ibn Jarir Tabari, wanda ya mutu ne a shekara ta 310 ta hijira, a cikin bugu na Daru Ihya Turafil Arabi a juzi'i na 5, shi ma a cikin wannan littafi nashi inda yake bayani akan a shafi na 200 da ainihin 29 zuwa 100, a shafi na 240 da 20 da shafi na 228, inda yake bayani shi ma akan ainihin abin da ya shafi ainihin khalifanci na Yazidu. Yake faɗa a cikin wasiƙa da Yazid ya rubuta zuwa ga gwamnansa da yake Madina, wato Walidu, yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, min Yazid amirul mu'minina ila al-Walid ibn Utba, zuwa dai cikin wasiƙa inda yake cewa: amma ba'adu, bayan haka, fa khudh Husainan, inji Yazid yake cewa gwamnansa na Madina, ka danki Husaini alaihi salam, wa Abdullahi Ibn Umar, da Abdullahi dan Umar, wa Abdullahi ibn Zubair, da Abdullahi dan Zubair, bil bai'a, ka danke su si maka bai'a, akhdan shadida, danka wacce take mai tsanani, laysat fihi rukhsatan hatta yubayi'u. Yake cewa danka da zaka yi musu babu rangwame a cikin ta har sai sun yi bai'a. Wassalam. A ƙarshen ainihin wannan wasiƙa yake cewa salam, saboda waɗannan suna ɗaya daga cikin wanda suka yi masa ainihin bai'a a wannan lokacin. Daga ciki dai za mu iya ƙarawa da abin da ya zo a cikin littafin Siyaru a Alamin Nubala na ainihin Az-Zahabi, Shamsuddin Az-Zahabi, shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Ahlus Sunna, wanda ya mutu ne a shekara ta 700 da ainihin 48. A cikin wannan littafi nashi, juz'i na 5 shafi na 6, bugu na Darul Hadith Al-Qahira, a cikin tarjamar Yazidi yana kawo, yana cewa wa kana nasibiyan, yake cewa Yazidi ya kasance nasibi, mai kin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, faddan ghalidan, mai mummunan hali, mai kaushin hali, ya tanawalul muskira, yana shan abin da yake sa maye kamar yadda muka kawo a can baya, wa yaf'alul munkar, yana aikata duk abin da Allah ya hana, yana aikata abin da Allah ya hana. Iftataha dawlatuhu, mahallin shahid, ya buɗe daular sa shi Yazid bayan an masa ya zama ainihin khalifa, ya zama sarki a wannan lokacin, bi maqtali shahid al-Husayn, da kashe shahidi al-Imam al-Husayn, ya buɗe daular sa da wannan, inji Zahabi, yana ɗaya daga cikin malaman sunna, ba dan Shi'a ba ne. Waqtatamaha bi waqi'atil Harra, sannan ya rufe ta da waqi'atil Harra, a inji shi Zahabi.
Famaqatahu, sai mutane suka ƙi shi, suka tsane shi. Walam yubarak fi umri, yake cewa baya albarka ga a cikin ainihin shekarunsa ba. Wa kharaja alaihi ghayru wahidin ba'da al-Husayn, yake cewa bayan al-Imam al-Husayn mutane ba mutum ɗaya ba sun fito a lokacin suka taya ƙasa saboda abin da ya bayyana na gare shi nan fasikanci da abubuwa marasa kyau da kuma abin da ya aikata a ainihin kashe ɗan ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai dalilai da yawa da suke tabbatar da Yazidi shine ya kashe al-Imam al-Husaini alaihi salam. Wannan kenan. Amma wasu saboda san zuciya suna ƙoƙarin sai sun kautar da wannan matsala. Wasu har da sunan malanta suka ringa amfani, irin su Ibn al-Arabi da wasunsa, suka ringa amfani da sunan ainihin Yazidu, da sunan addini afwan, suna nuna cewa Yazidi yana kan mashi daidai ne, al-Imam al-Husaini shine ya kuskure, wal iyad billah, da ya fito ga zaluncin Yazidu. Wai Imam Husaini shi ya kuskure a wannan lokacin, kamar ma Imam Husaini shine azzalimi su suke nuna, Yazidi shi kuma yayi abin da yake taklifin sa. Wasu kuma suka yi ma fatawa da haramci na tsinewa Yazidu bayan duk wannan abin ya tabbata, irin su Gazali da abin da ya kama da haka. Wannan kenan a taƙaice. Bayan nan sai tambaya ta biyu shine cewa raddi game da cewa wanda suke cewa shi a Imam Hussein wasu suka kashe Imam Hussein, wal iyad billah, saboda jahilci, saboda raunin waɗannan mutanen gaban shi'anci da hujjojin shi'a da abin da ya kama da haka da haƙiƙoƙi na tarihi, sai suka koma suna sa wata shubuha ga jahilan mutane da kuma neman ƙoƙarin lallai sai an kare Yazidu. Wai kuma sai a ringa cewa wai shi'a su suka kashe al-Imam Hussein alaihi salam. Ta yaya wannan magana wadda gaba ɗaya ainihin ta jahilci ne a cikinta? To shi ma muna so mu ainihin ba da amsa ga wannan tambayar: shin Shi'a su suka kashe al-Imam Hussein, suna da alaka da kisan al-Imam Hussein? Wallahi ba haka ba ne. Ana dan Shi'an mutum ya kashe shi, kamar yadda za mu tabbatar. Daga cikin abin da yake tabbatar da ba yan Shi'a ba su da alaka da wannan, akwai abin da Imam Hussein da kansa ya fi kowa sanin cewa su waye suka kashe shi, su waye suka fito suka yaƙe shi, wanda za mu ga in muka koma cikin littafin Maqtalul Hussein na Khawarizmi, shi ma dan sunna ne, juz'i na 2, shafi na 38, za mu ga inda al-Imam Hussein da kansa yake faɗa, yake cewa Shi'ar Ala Abi Sufyan su suka kashe, su suka fito suka yaƙe shi. Ma'anar Shi'a mataimaka da magoya baya. To yake cewa na Ala Abi Sufyan su suka fito suka yaƙe ni, su suka kashe ni. Ta a cikin wannan littafi Maqtalul Hussein, Khawarizmi yana kawo yana cewa wai hakum, al-Imam al-Husaini yana cewa a cikin maganar da yake da su wanda suka fito suna yaƙasa, yake cewa wai hakum, yake cewa kai can ku ya shi'ata ala Abi Sufyan, yake cewa ya ku shi'ar ala Abi Sufyan, in lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna yawm al-ma'ad fakunu ahraran fi dunyakum hadhihi. Yake cewa an ya kasance ku da kuka fito yaƙata, ya ku shi'ar ala Abi Sufyan, bai ce shi'ata ba ko shi'ar babana, ya ce shi'ar ala Abi Sufyan, da shaidar Khawarizmi ya naƙalto faɗin Imam Hussein. Wannan kuma magana haka take. Yake cewa in ya zamanto ba ku da ainihin, ba ku da wani addini, ba ku san addini ba, ku san wane ne ba, ko kun san ni kun take, yake cewa kuma ba ku tsoron ranar komawa zuwa ga Allah, yake cewa ku kasance masu yanci a cikin duniyar ku. Wannan daga cikin wannan kenan. Sannan kuma abu na gaba da yake tabbatar ba Shi'a ba su da alaka da wannan, lokacin suna cewa Kufa, Kufa akwai 'yan Shi'a. Shin duk wanda yake cikin Kufa ne dan Shi'a? In mun fardanta, ba duk wanda yake cikin Kufa ne dan Shi'a ba, bal ma a cikin Kufa akwai wanda suke Nasibawa ne, akwai kuma wanda suke yan Shi'an ne, akwai su, akwai yan Shi'a, akwai Nasibawa. To ta yaya za a hukunci a ce wai yan Shi'a Kufa su suka kashe al-Imam Hussein saboda jahilci? Da abin da yake tabbatar da cewa Kufa ba dukanta ba ne ainihin yan Shi'a, akwai abin da Ibn Taymiyyah a cikin da kansa a cikin Minhaj nashi, juz'i na 8, shafi na 554, ya kawo, yake cewa wa kanatil Kufa, yake cewa Kufa ta kasance biha qaumin min ash-shi'a al-muntasirin lil Husayn, akwai mutane, wasu mutane daga cikin Shi'a wanda suke mataimaka al-Imam al-Husayn ne. Wa kana ra'asuhum al-Mukhtar ibn Abi Ubayd al-Thaqafi al-Kadhdhab, suna ce mai kadhab, suna mai shari wai yayi da annabta. Wanda al-Mukhtar shine wanda ya ɗau fansar ainihin maka, ya kashe makasan al-Imam al-Husaini, fansar jinin Imam Husaini, ya dinga bin su ya kashe su, shahararren tarihi. Amma su ba sa son saboda kin Allah, suna ce mai al-kazzab, suna mai laƙabi da makareci yayi da annabta. Almuhim, yake cewa shi kanshi Ibn Taymiyyah ya mai shaida da cewa yana cikin mataimakan al-Imam al-Husaini alaihi salam. Wa qaumun minan nasiba, sannan yake cewa kuma a cikin Kufan ne akwai mutane wanda suka Nasibawa ne, ba 'yan Shi'a ba, ba sa son ma iyalan gidan manzo Allah, Nasibawa ne. Al-mubghidina li Ali radiyallahu anhu wa aulad Yake cewa wanda suke kin al-Imam Ali alaihi salam, suke kyamarsa, amincin Allah ya tabbata a gare shi da tare da 'ya'yansa, suna kin 'ya'yan Imam Ali. Wa minhum al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi la'anahu Allah. Yake cewa daga cikin sa ai akwai Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, yana ɗaya daga cikin nasu ba, kuma ɗan Kufa ne. Kai bari ma shi a ainihin shi'ar Kufa, in akwai 'yan shi'a a Kufa, amma sun kasance shi'a wannan lokacin, tunda wannan Banu Umayya suna wannan abubuwan, 'yan shi'a ba su da wani aminci da wani salama. Wasu sun gudu sun tafi Mosul, wasu sun gudu sun tafi Mada'in, sun gudu daga cikin Kufa, wasu ma suna prison lokacin da aka abin, kamar irin su Muktar, shi kanshi yana prison, wasu kuma a ainihin yana cikin gidan yari an kakkama su da abin da ya kama da haka, wasu ana kashe su a Kufa, ba su da zaman lafiya. Kuma abin da yake tabbatar da haka shine abin da Ɗabarani ya kawo a cikin ainihin Al-Mu'jamul Kabir, juz'i na 3, shafi na 68, da isnadin sa ingantacce. Sannan kuma ainihin Haithami a cikin Majma'uz Zawaid ya kawo a juz'i na 6, shafi na 295, cewa menene? Bi anna Ziyad ibn Abihi Ubayd ya kasance kana ya tatabba'u Shi'a, yana bibiyar 'yan Shi'a duk inda suke a cikin garin fil Kufa, a cikin garin Kufa, fa yaqtuluhum, yana kashe su. Fa balaga zalika al-Imam al-Hasan bin Ali alaihi salam fada'a alaihi. Da Imam Hassan alaihi salam dan Ali ainihin ya ji labari a wannan lokacin ana kashe shi a da masoyansa a cikin garin Kufa, ba su da zaman lafiya, sai ya mai addu'a akan abin da yake wa 'yan Shi'a. Kenan Kufa ba dukan ta ba ne ainihin 'yan Shi'a. Mun faranta wanda suka yaƙi Imam Hussein duk daga Kufa suka fito, wannan mayaƙan duk yawan su a ce daga Kufa suka fito, mun ji sun fito daga Kufa, ai ba duka ba ne 'yan Kufa 'yan Shi'a, akwai wanda ba 'yan Shi'a ba ne. Sannan kuma bai tabbata a tarihi cewa menene ɗaya daga cikin makasan Imam Hussein alaihi salam cewa shahararre ne ainihin da Shi'anci, ba a sani ba, kamar irin su Shabath da Umar bin Sa'ad bin Abi Waqas da Hussein bin Numair da irin waɗannan ire-iren waɗannan mutanen, bai kasance an san su da shi cewa mabiya a Imam Ali alaihi salam ba ne. Bal abin da ya tabbata cewa su aka san haka ne, makiya ne na Imam Ali alaihi salam. Sannan wani zai iya cewa ai Shimri ya kasance a cikin rundunar al-Imam Ali alaihi salam a baya, ta yadda ya kasance Shimru yana ɗaya daga cikin sojojin Imam Ali a yaƙin Siffin. Amma kuma ya tabbata ai Shimra a tarihi cewa yayi tamarrudi, yayi wa Imam Ali tawaye lokacin rigimar Khawarij, ya daina bin Imam Ali. In ma da yayi wa Imam Ali baya, ai yanzu ya canza. Dan haka ba zai taɓa yiwa a yi hukunci da abin da yake akai ba. Hukunci ana yin wa mutum ɗan adam hukunci ne da abin da ya zo a ƙarshen rayuwarsa ya mutu a kansa. In da yana tare da Imam Ali ya mai tawaye, ba za a hukunta shi da Imam Ali ba dan ya zo ya kashe al-Imam Husaini, yana cikin makasan al-Imam Husaini. Wasu suna cewa ai Shimr dan ya kasance tare da Imam Ali a baya, to ai yanzu ya ba Imam Ali, ya tabbata ya zama ɗan tawaye ne daga cikin wanda suka yi Imam Ali tawaye, kuma ya zo ya kashe al-Imam Husaini. To ta za a ce dan Shi'a ne? Kuma sannan ba yi wa Imam Ali bai'a ba shi ba ne yake nuna cewa menene mutum dan Shi'a ne. Da yawan musulmai sun yi wa Imam Ali bai'a kuma ba 'yan Shi'a ne su, ba ma sa itikadi da imamancin. Wasu sun yi itikadi ne, wasu suna mai bai'a ne saboda maslaha ta duniya da abin duniya, ba wai dan shi suna itikadi ne shi imami ne mafrud da'a, su 'yan Shi'a ne da abin da ya kama da haka ba. La la la, ba haka ba ne. Wasu dan mutum yayi wa Imam Ali bai'a ba shi ba ne yake nuna cewa shi dan Shi'a ne 100%. Wasu suna mai bai'a kuma suna cin amanarsa kamar yadda ya faru, ba 'yan Shi'a ba ne. Sannan dai a cikin mataimaka Imam Hussein muka duba za mu ga akwai 'yan Kufan 'yan Shi'a wanda su Allah ya taimake sun samu damar sulalowa, sun kasance sun taimaki al-Imam Hussein. Tarihi ya tabbatar tarihin kashe al-Imam Hussein alaihi salam, kamar da Ibn Kathir ya kawo a cikin Al-Bidaya wan Nihaya, juz'i na 8, shafi na 165, cewa Imam Hussein alaihi salam wanda suka fito daga cikin sahabbansa akwai mutum 60 duk 'yan Kufa ne. To ta za a ce 'yan Kufa su suka kashe al-Imam Hussein ko 'yan Shi'a su suka kashe shi? Wannan magana hankali ba zai karɓe ta. Kai ba ta yaya za mutum yana son ka, yana cewa shi mabiyinka ne, kuma ya kashe ka? In dai soyayyar gaskiya ce, ba zai yiwu ba. Tanakudi ne wannan, tufka da warwara ce, ba zai yiwu ba. Kuma su da kansu suna sarrahawa a bakinsu suna cewa menene? Muna kin ka ne, muna yaƙar ka ne saboda kin da muke wa mahaifinka. Haka suka faɗa, kamar yadda ya zo a cikin Yanabi'ul Mawadda wanda ainihin Alƙinduzi ya kawo a cikin sa, wanda yake ba Hanafe ne shi ma wannan. A cikin wannan littafi, juzi'i na 3, shafi na 80, yana kawowa daga cikin maganganun da mayaƙan Imam Hussein suka faɗa, suna cewa inna naqtuluka bughdan li abika, suna cewa za mu kashe ka ne saboda kiyayyen da muke wa mahaifinka al-Imam Ali alaihi salam. To ta yaya dan Shi'a ya faɗi wannan magana? Dan haka wannan suna kawo ta ne kawai shubha ce, ba ta yadda za a ce wai dan Shi'a wai shi ya kashe Imam Hussein, wai ko 'yan Shi'a su suka yaudare shi suka yi abin da ya kaza. In ma 'yan Shi'an ne sun yi yaudara, sun tashi daga 'yan Shi'a.
Balle ma ba 'yan Shi'a ba ne. In ma 'yan Shi'an ne, ana yi wa ɗan adam hukunci. Ku kuka kawo a cikin mafi ingancin littattafan ku da ingantacciyar ruwaya cewa ana mutum ainihin hukunci da ƙarshen rayuwarsa ne, da abin da ya cika a kansa. Wani zai zamanto farkon rayuwarsa mutumin kirki ne, a ƙarshe zama na banza. Wani zai zamanto farkon rayuwar, a ƙarshen rayuwarsa mutumin banza ne, amma a farko mutumin kirki ne. Wani kuma ya zamanto ainihin a farkon mutumin kirki ne, ƙarshen mutumin kirki ne. Kowa da irinsa. Shi sa a cikin kuka rawaito cewa innamal a'mal bil khawati, cewa ayyuka menene suna ta'allaka da ƙarshen rayuwar mutum, ba da farkon rayuwa mutum ake mai hukunci ba. Ko da irin su Shimru da Shabas da abin da ya kama da haka sun kasance a ainihin sun zamanto da suna tare da Imam Ali, sun mai baya a misali a lokacin khalifancinsa, kuma suka mai tawaye. To ta yaya mu hukunta su da abin da yake baya? Wannan ba adalci ba ne. Wannan da yawa za mu gani abubuwan da suke faruwa. Shi kanshi Shabas, tarihi ya nakalto so wajen 24 yana canza, yana taƙallubi, ya jujjuya tun shiga musulunci bai shiga musulunci, ya tashi daga musulmi ya shiga musulunci, ya bi da'awan Musailama, ya kafirce manzon Allah, ya ƙara dawa musulunci, ya shiga rigimar kashe Usman, ya shiga rigimar Siffin, ya shiga ya fita, abubuwa har ta kai da ya shiga cikin makasan Imam Hussein. Da yawa akwai an san su da taƙallubi. To ta za musu hukunci da menene? Da ainihin sun yi kaza da hukuncin sa ba abin da suka zo a ƙarshen rayuwarsu shi za a musu hukunci, shine kiyayya ta Ahlul Baiti da kashe Ahlul Baiti alaihi salam. Dan haka ba adalci ainihin a ringa cewa wai sharri ne a ringa danganta wai 'yan Shi'a suna da alaƙa da kashe al-Imam Hussein. Wannan sharrin abin yana daure abin daura kai ne da mamaki. Ta yaya za a yi hakan yayi? Yanzu aka wani abu a cikin misali wani gari kamar Kano, su aka yi wani abu, sai a hukunta duk wanda yake cikin Kano a ce yana da hannu a cikin wannan wanda suka yi abin. Ba adalci ba ne wannan. Ya kamata mutane su ringa sa adalci da hankali a cikin abubuwansu. Shi'a ba su da wani alaka da kashe al-Imam Husaini, face Shi'a su mabiya ne da suke nuna soyayya da al-Imam Husaini, wanda suna ɗaya daga cikin jagororin Shi'a, su ne ainihin mataimaka na Ahlul Bait alaihi salam. Shi'a su suke raya qadiya ta al-Imam Husaini. Ba da ban Shi'a ba, wallahi da an shafe qadiya ta Imam Husaini, ba ma a san me ya faru. Su suka raya qadiya ta Imam Husaini alaihi salam da alƙawari na manzon Allah da alƙawarin Allah madaukakin sarki. Dan haka waɗannan ƙarerai, wa ya kashe al-Imam Husaini? Yazid ne. Da umarnin sa aka kashe Imam Husaini. Mun yi bayani tafsilan da abubuwan da suka faru. Sannan kuma menene, Shi'a ba su da alaka da ainihin kashe al-Imam Husaini alaihi salam. Sharri ne wani wasu da suka zo daga baya suka rasa ya za su da shi a dole dai sai sun yi wa 'yan Shi'a sharri da ƙarya da ƙage. Allah Ubangiji, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shirye su, ya ganar da su hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu a ceton al-Imam Hussein da kakansa da sauran Ahlul Bait ranar alkiyama, sannan ya tsine wa maƙiyansu da makasansu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Zuciyata ta yi nisa gun yawan zurfin tunani.